الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yau ranar Asabar, watan Ramadan yana da kwana 4, 1447 hijiriya, yau 21 kuma ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Wannan shine majalisinmu na uku a wannan majalisi mai albarka na unguwar Rogo da ke jihar Sokoto, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke da daddare. Idan ba a manta ba, a jiya mun karanta aya ta 4 zuwa aya ta 8 a cikin Suratu Ibrahim, amma mun gama fassara aya ta 4, ba mu ƙarasa fassara aya ta 5 ba. Haka za mu tashi daga aya ta 5, walaƙad arsalna Musa bi ayatina.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
To, Allah maɗaukakin sarki yake cewa walaƙad arsalna Musa bi ayatina. Hakika mun aika Annabi Musa da ayoyinmu. An akhrij qaumaka min adh-dhulumati, lallai ka fitar da mutanenka daga duhu na shirka wacce ta same su ko suka cuɗanya da ita, suka same ta, suka kwaikwaye ta sakamakon cuɗanya da suka yi da Kibɗawa a tsawon lokaci tun bayan Annabi Yusuf alaihi salam. Ilan nuri, ka fitar da su zuwa ga haske na tauhidi, na kaɗaita Allah shi kaɗai. Wa zakirhum bi ayyamillah, kuma ka tunatar da su kwanakin da Allah ya ba su nasara a matsayinsu na Bani Isra'ila, da kuma kwanakin da Allah ya jarrabe su, ya saukan musu da jarrabawa, da kuma kwanakin da Allah maɗaukakin sarki ya gwada musu mu'jiza da ayoyi. Kwanakin nasara suna nan da yawa birjik, kwanakin jarrabawa suna nan a Ƙur'ani birjik, kwanakin da Allah ya saukan musu da ayoyi ma suna nan birjik. Musamman kwanakin nasara, ranar da Allah ya halakar da Fir'auna. Musamman kwanakin jarrabawa, lokacin da aka aiko musu tufana da fari da kuma kwarkwata, ƙaya kenan, da kuma kwaɗi da kuma jini a matsayin jarabawa da Allah ya jarrabe su da shi. Ayoyin kuma akwai sanda ta zama mucijiya, akwai sa hannunsa ya fito yana fari, da kuma ranar da aka yi aron gama tsakaninsu da Fir'auna, Allah maɗaukakin sarki ya halakar da Fir'auna ya tseratar da su. To ka tuna musu wa'annan kwanakin, domin an tuna musu za su gane waye Allah. Inna fi zalika la'ayatin likulli sabbari. Lallai a wajen ambatan kwanaki na nasara da kwanaki na jarabawa da kwanaki na saukar mu'jiza akwai ayoyi da suke nuna cewa lallai Allah shine kaɗai ya cancanta a sallamawa, a yi abin da yake so. Amma wannan aya tana amfani ne likulli sabbarin, ga duk wanda yake da jimiri da juriya, shakur, wanda yake mai yawan godiya ga Allah subhanahu wataala. Sabbarin sigatu mubalagha ce ta sabir, wato ya zama sai mutum ya zama yana iya jure wa jarabawa da Allah maɗaukacin sarki ya saukar masa, sa'an nan yana juriya wajen yi wa Allah da'a ta hanyar aikata abin da ya kamata da barin abin da ya kamata, sannan kuma yana da yawan gode wa Allah a cikin lokutan da Allah ya saukar masa da ni'ima. Wayannan abubuwan guda biyu, as-sabru wa shukuru, su ne imani. Kamar yadda al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa a cikin Tariqul Hijratain wa Miftahu Babis Sa'adatain, cewa imani zaka iya kasa shi ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko shine as-sabru, ɓangare na biyu kuma shine ash-shukru, haƙuri da kuma godiya.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ma kamar yadda ya faɗa yake cewa ajaban li amril mu'min, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito, inna amrahu kullahu lahu khair, in asabatu darra'u sabara fa kana khairan lah, wa in asabatu sarra'u shakara fa kana khairan lah, wa laysa dhalika illa lil mu'min. Mu'mini koyaushe yana cikin alkhairi tsakanin haƙuri da kuma godiyar Allah subhanahu wata'ala. To don haka shi yasa Allah yake yawan nuna cewa yadda da ayoyin Allah da kuma fa'idantuwa da ayoyin Allah sai mai haƙuri da juriya, kamar yadda Allah ya faɗa a nan, inna fi zalika la'ayatin likulli sabbarin shakur. Haka a cikin suratul Luqman Allah ya ce alam tara anna al-fulka tajri fil bahri bi ni'matillahi. Na'am.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر، ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته.
Inna fi dhalika.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Haka Allah ya faɗa a cikin suratu Saba'i, wa qalu rabbana ba'id baina asfari.
فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق. إن في ذلك لآيات لكل صبار
Na'am.
شكور.
Haka Allah ya faɗa a cikin suratu Shura, wa min ayatihi al-jawari fil bahri kal a'lam.
ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام.
In yasha yuskinir riha.
إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره.
Inna fi dhalika.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
To ‘yan uwa, kun ga a wannan ayoyin guda huɗu dukkan su Allah yana cewa inna fi zalika la ayatin li kulli sabbarin shakur. Aya ta farko ita ce cikin suratu Ibrahim wanda muka fassara a yanzu. Aya ta biyu kuma Allah yake cewa alam tara annal fulka tajri fil bahri bi ni'matillah. Kai baka ga cewa wato manya-manyan jiragen ruwa suna gudu a cikin teku ba da ni'imar Allah? Ba komai ne ya riƙe su ba sai ni'imar Allah subhanahu wataala. Li yuriyakum min ayatihi, Allah dan ya nuna muku cewa shi kadai ya isa yayi, kuma in ya so a yin hakan za a sai ga ɗan dutse ƙarami ko marmara ka jefa cikin ruwa ta nutse ko ya nutse, amma sai ga jirgi gari guda amma yana tafiya akan ruwa. Amma ba kowa ne yake iya ganewa ba sai li kulli sabbarin shakur, sai wanda yake mai haƙuri, yawan haƙuri da kuma yawan godiya ga Allah subhanahu wataala. Haka kuma a cikin suratu Shura Allah ya ce wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam. Daga cikin ayoyin Allah da suke nuna cewa Allah ne kaɗai ke da iko shine aljawari, jam'u jariya, jariya kuma hamalnakum fil jariya shine jirgin ruwa, wato manya-manyan jiragen ruwa fil bahari ga su akan teku, kal a'lam, in ka hango su kamar manyan duwatsu daga nesa. Da in ka hango manyan jirage daga nesa sai ka hango ashri'at tasu kamar manya-manyan duwatsu ne. Allah ya ce in ya sha yuskinur riha, inda Allah ya so, tunda sai da iska jirgin yake samu ya tafi, to sai Allah ya tsaye da iskar cak, fa yadhlalna rawakida ala zahrihi, sai kaga jiragen ruwan sun tsaya cak a bayan teku ba su iya motsawa. Amma Allah yana sane yake sakin iska sai ta taimaka wa jiragen ruwa wajen samun direction ɗinsu inda za su yi. Allah ce inna fi zalika laayatin likulli sabbarin shakur. Kaga al-imanu was-shukru was-sabru kuma nisfa al-iman, su ne ɓangarorin imani guda biyu. Allah ya sa mu zama cikin masu imani, kuma Allah ya ba mu ikon bin abin da Allah maɗaukacin sarki yake so. Sai Allah ya ce mai wa idh qala Musa.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم.
Na'am.
إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Allah madaukakin sarki ke cewa wa iz qala Musa liqaumihi, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ka tuna wa mutanenka, kai musu bayani. Bayan Allah madaukakin sarki ya gama gaya wa mutane akan cewa Annabi Musa ya zaburar da mutanensa akan su tuna kwanakin da Allah madaukakin sarki ya gudanar da nasara akan su, da kuma wanda jaraba ta sauka akan su, da kuma lokutan da Allah madaukakin sarki ya saukar da wato mu'jizozinsa a kansu, ya jero wa'annan abubuwan. To a ciki akwai ni'imomi ko? To sai Annabi Musa ya ce musu, Allah yake cewa ka tuna sanda Annabi Musa ya ce musu, ya ku bani Isra'ila, ku tuna ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya yi muku, ku tuna su a zuciyarku ku gode masa, sannan ku tuna su a aikace wanda zai nuna cewa lallai kun gode musu, kun gode masa a bisa ni'imomin da ya muku. Gashi nan za a lissafa daga cikin ni'imomin, id anjakum min ali fir'aun, tunda Allah madaukakin sarki ya tserar da ku daga ali fir'aun. Ma ma'ana ali fir'aun? Ai min fir'auna nafsihi, daga sharrin fir'auna da kansa, wa atba'ihi, da kuma mabiyansa, kamar yadda Biqa'i ya faɗa a cikin Nazamud Durar, yake cewa ai a nan min ali fir'auna ba ma'ana min fir'auna wa atba'ihi. Dan haka sai aka kawo ali fir'aun din, saboda fir'aunan ba shi yake yi da kansa ba, sawa yake ayi. Kuma wannan fassara ta yi daidai da abin da malamai da yawa suka tafi akai. Yasumunakum su al'azabi, wato yana gana muku bakar azaba. Wannan bakar azabar da yake gana muku gata nan an fassara ta, wayu dhabbihuna abna'akum, ko yana sanya ku ayyuka na wahala, saboda Fir'auna shi Ramses al-Thalith da ya zo ya tarar da ya gaji a mulkinsa cewa akwai Banu Isra'ila wanda zuwa suka yi, asalinsu mutanen Sham ne, amma a sanadiyar Annabi Yusuf an sace shi, an jefa shi a rijiya, an kawo shi, an bautar da shi, daga baya ya zama shugaba, ya nemi a dawo masa da danginsa baki ɗaya bayan ya samu sarauta. To sai zanto a cikin 'yan uwan Annabi Yusuf, 'ya'yan Lawi su suka ci gaba da jagoranci. To daga nan a hankali a hankali suka ci gaba da yaɗuwa gaba ɗaya, sai suka baro Sham sai suka dawo Misira. To sai zanto an samu lokacin da aka yi juyin juya hali, aka kifar da gwamnatin Bani Isra'ila a Misira, 'yan ƙasa na asali suka dawo suka ci gaba da gudanar da mulkinsu. To dama duk wanda ya ɗare kujerar mulki, sunan kujerar mulkin Fir'auna sunanta kenan. Da haka ko da mutum yana da suna, to in ya ɗare kujerar mulkin sai a ce Fir'auna ne, kamar yadda za a ce sarki ne. Lafazin sarki sunan sarautar ne, kamar yadda Yarabawa za su ce obawa ne, to haka su ma can sai su ce Fir'auna ne. To shi wannan Fir'aunan da ya riski Annabi Musa sunansa Ramses al-Thalis, kamar yadda littafan Isra'iliya suka tabbatar da sunansa. To shi ɗin da ya mafarki akan cewa aka fassara masa cewa to fa wannan Banu Isra'ilan su ne za su kawo ƙarshen mulkinka. To dama an kafa musu ƙahon zuƙa, ana tsangwama su, kuma ana sa su ayyuka na wahala. Ya sumuna kum su al'azab. Daga cikin ayyukan da aka umarci Annabi Musa ya yi shi ne ya koyar da tauhidi, sannan ya yanta Bani Isra'ila daga wannan bakar azaba. Kuma duka Annabi Musa ya yi. Shi yasa za ka ga a maganarsa ta farko da Fir'auna ta yi an arsil ma'iya bani Isra'ila, ka sakan man bani Isra'ila, a sakan musu mara, a ba su su huta. Wannan yana ɗaya daga cikin aiken da aka yi wa Annabi Musa alaihi salam. To Allah madaukakin sarki sai ce yasumunakum su al'azabi, yana gana muku bakar azaba, wa yudhabbihuna abna'akum, kuma suna yayyanka 'ya'yanku maza. Saboda an ce a cikin Bani Isra'ila za a samu wanda zai taso Ya zama sanadiyar karewar mulkin Fir'auna. Sai Fir'auna ya ce to ba sai an haifi namijin mu gani ba, da haka duk namiji in an haife shi a yanka shi. Kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya gaya mana a wasu surorin, yake cewa ku kashe 'ya'yansu mazaje, ku bar matansu da rai. Wa yastahyuna nisa'ahum, sai kuma a nisa'akum, sai kuma a ƙyale matayenku da rai. To lafazin yastahyuna nisa'akum, in ma dai ya zanto tunda an-nisa a nan ana nufin mace wacce take mai hankali, baliga, babba, ba ce wa yastahyuna bana'akum ba. Kaga nan an ce wa yudhabbihuna abna'akum, taqdirin zancen da sai a ce wa yastahyuna banatikum, saboda albanat su ne 'ya'ya ƙanana. Amma sai aka ce wa yastahyuna nisa'akum. Sai malamai suka ce, kamar yadda Mawardi a cikin tafsirinsa yake cewa, wataƙila saboda lafazin nisa yutlaqu ala sigari wal kibari min al-ina, in dai mace ce ko babba ce ko karama ce, in sun taru ana iya ce musu nisa, sai zama min babi at-tawassu fil itlaq. Dan haka babu zancen sai an yi tawili. Wa yastahyuna nisa'akum, in ka zo fassara sai ka ce kuma yana barin ƙananan ƴaƴan ku mata an haife su da rai, da su dama manya har mazan ma ba a kashe su ai. Amma Abu Hayyan al-Andalusi a cikin Al-Bahr al-Muhit, a cikin tafsirinsa, sai yake cewa a kula da kyau sosai abin da Allah subhanahu wataala yake cewa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, abin da yake nufi yatrukuna banatakum ahya'a lil khidmati aw yufattishuna arhama nisa'ikum, wato suna yin abin da sai sun kunyata matayenku. Me shine? Ana zuwa mace da ciki a yi ta ƙoƙarin kamar za a yi wa mahaifarta scanning, shine istihya'un nisa din, sai zama an nisa'u baqin ala aslihi. Manyan mata ana zuwa ana kunyata su, ana sa su kunya, istihya'an yastahyunahum, suna sanya su kunya ta hanyar sai an zo ana shafa cikin mace, ana dubawa a gani, a samu ƙwararru waɗanda suka san haihuwa da ungozomanci su ga wannan cikin mace za a haifa ko namiji. Don haka a yi shiri, in namiji ne a yanka shi, in mace ce a bata. Wannan dai duk da cewa akwai ɗan bu'ud kaɗan, amma dai shi ma zai iya tafiya da wannan tawilin. Sai dai maganar da Mawardi ya faɗa, Allah ya ci kansa da rama, kamar tafi kusa. Muhammad al-Amin Shanqiti, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Bayan ƙarƙashin wannan ayar wa yastahyuna nisa'akum, ya ce amma istihya'ul banat wa huwa qawlu wa yastahyuna nisa'akum, fa ayna wujjiha, fa ayna wajhu kauni hadha min su'il azab, ma anna baqa al-ba'd qad yadhharu lin-nadhir annahu ahsana min tadbij al-kull. Allah ya ce yasumunakum su'al azab, ana gana muku azaba. To gane azabar da sai ta zama a iya yanka 'ya'ya maza ne. To amma ai in ya bar 'ya'ya da rai mata, ai bai gana musu azaba ba a zahiri ko? Da sai a bashi shi ba sai an ambace shi ba. To sai Muhammad al-Amin, Allah ya ji kansa da rama, sai yake cewa to ai barin kashe maza da barin mata da rai ai shine asalin azabtarwa ma kuwa. Li'annahum yastahyunahum liyu'ammiluhum fil a'mali shaqa, saboda ai matan in sun girma su za su dinga aikin da mazan za su. Kun ga kenan su ma ai an gana musu azabar kenan ta wani ɓangare. Kuma ka ƙara da wani abu guda ɗaya, duk al'ummar da maza suka yi ƙaranci sai mata suka yi yawa, to za ga fasadi ya yawa a cikin al'umma, saboda su mata rasa su jarabawa ce, yawan su kuma jarabawa ce. Haka ne jama'a, in dai aka ce ba mata a waje, to wajen za ka ji ko gida ne in ba mata sai ka ji shi shiru, ba shi da daɗin zama. Amma fa in matan suka yi yawa, to fa an shiga cikin turka-turka da damuwa. In ba ku ba gida, in kun yawa kuma gida ya ɓaci. To wannan ba ƙaramin mugunta Fir'auna yake, saboda idan matan suka yi yawa, to mutum ɗaya za ka ga yana tarbiyyar mata masu tarin yawa. To in ya taro can sai a huda masa can. Ka lura da kyau, ko a gidanka, lokacin da kake tarbiyyar matarka ita kaɗai, al'amuran suna da sauƙi. Amma sanda ta haifi ya mace, lokacin da ya macen ta tasa ta girma ta balaga, Balle a ce sama da mace ɗaya, biyu, uku. Don ba wasa ba, kana zuwa kana saka umarni da ka'idoji a cikin gidan, kana fita ta ce ku rabu da shi, kun san yanayin baban naku, ku je ku, amma kan ku daɗe, ku je ku dawo. Kai kana yi can kuma ana tausayi, duba wasu al'amura da la'akari da abin nan da sauransu. To yau ku an aka ce gaba ɗaya babu uba a gidan, to lalacewa ta gama samuwa. Shi yasa manzo Allah sun ake cewa fa inna awwala fitnati bani isra'ila kanat fin nisa, saboda yuqaddar akan cewa mata sun fi maza yawa, saboda an daɗe ana yanka mazan ana barin matan da rai. Shi yasa duk lokacin da ya zanto an bujiro da mata sun yi yawa a cikin al'amura, to gaskiya Allah ne kaɗai zai iya ceta wannan al'amura. Su mata Allah ya yi su ne don su taimaki rayuwar namiji, su ƙarfafe shi, amma ba don a wahalar da su, a fito da su su yi yawa, su yi gogayya da maza a al'amura na rayuwar duniya. Yin hakan kamar komar da su bayan. To Allah ya ce wa yastahyuna nisa'akum, kuma Fir'auna da mutanensa suna barin ƴaƴanku mata da rai. Wa fi zalikum bala'u. Kun ga a cikin kashe maza da raya mata da sanya ku cikin miyagun ayyuka masu wahala akwai jarrabawa min rabbikum, ko kuma a cikin azabar da Fir'auna yake muku akwai jarrabawa daga Ubangijinku mai girma da ya tserar da ku daga wannan azabar ya sanya ku a cikin ni'ima. Na'am.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Bayan Allah ya gama ambatar ni'imar da ya musu, sai kuma Allah yake cewa wa ista'adhana rabbukum, kuma ka tuna lokaci, ku tuna lokacin da Ubangijinku ta'azzana yayi shela, ya shelanta, ya sanar ta hanyar gaya wa manzansa ya sanar da ku cewa la in shakartum, in kuka gode wannan ni'imar da ya muku, la azidannakum, na rantse sai na dinga ƙara muku wannan ni'imar da ya muku. Kaga a nan la in shakartum sharadi ne, sannan la azidannakum allamu lamul qasam, sannan kuma azidanna fi'li mudari'i ne mabniun ala al-fath liittisalihi bi nun at-tawkid. La azidannakum, an ƙarfafa magana, na rantse na sha alwashin tabbas sai kun ga ƙari a cikin ni'ima da ni'ima. Wannan malamai suka ce Annabi Musa ne dai ya ci gaba da magana alaihi salam, sai Allah yake ba da labarin magana da Annabi Musa ya gaya wa bani Isra'ila. To amma mu ko maganar har izuwa gare mu, kamar yadda Qurtubi Allah ya ci kansa da rahama ya ka a cikin tafsiri cewa wannan maganar qaulu Musa ne li qaumi. Wasu kuma malaman suka ce a'a, an gama da magana Annabi Musa. Uzkuru ni'matallahi alaikum id anjakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi wa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. To yanzu kuma Allah zai ci gaba da zancensa, sai ce wa id ta'azzana rabbukum, ay wadhkur ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam li ummatika ista'adhana rabbukum, lokacin da Ubangijinku yayi shela ya sanar. Ubangiji yana yin sanarwarsa ne a cikin littafinsa ta hanyar manzanninsa. To Ubangiji ya shelanta yake cewa la in shakartum la azidannakum, na yi rantsuwa akan in kuka gode min to lallai zan ƙara. To amma Ibn Kasir Allah ya ji kansa da rahama yake cewa wa yahtamilu an yakuna al-ma'ana wa id aqsama rabbukum wa ala bi izzatihi wa jalalihi wa kibriyaihi kama qala wa ista'adhana rabbuka la yab'athanna 'alayhim ila yawm al-qiyamati man yasumuhum su'al 'adhab. Sai zama kamar maganar muttasila ce, tunda a suratul A'raf a maganar bani Isra'ila dai aka sake kawo wannan wa ista'adhana rabbukum rabbuka la yab'athanna 'alayhim ila yawm al-qiyamati man yasumuhum su'al 'adhab. To Allah ya faɗi wannan ya ce wala in kafartum, amma in kuka butulce, butulcewa shine ka ƙi jin daɗin abin da aka yi maka na ni'ima a zuci, matakin farko kenan, ko ka yi inkari cewa ba a yi maka ba, kamar a baka ka ce ba a baka ba, ko kuma ka ƙi bin al'ada ta yadda ya kamata a ganka bayan an baka. Misali, idan aka baka abinci, to.
To ya kamata in ka ci abincin kuma a ganka ka daina irin, ka daina juwa da jiri da layi irin na yadda mayunwaci yake yi. Kai gashi an baka abincin da ka ci ka ƙoshi, amma kuma ka ci gaba da faɗuwa sharaf, kana yin kamar ka yi maye saboda tsananin yunwa. To wannan ya nuna baka gode ba kenan. Tunda abin da ake so shine in aka baka abincin ka ci, a ganka daram akan ƙasa kana tafiya kamar zaka tsaga ƙasa, to sai ka ƙi yin haka. Kaga baka bi al'adar wanda ya ci abincin, al'adar da wanda ya ci abinci yake yi ba. To haka zalika ni'imomin Allah. Allah ya baka kunne, ya baka ido, ya baka kafa, ya baka dukkan abubuwan da kake buƙata da lafiya, kuma sannan ka ƙi bauta masa, ka ƙi yin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Kaga wannan butulcewa ni'imar Allah ce da kuma ƙin gode masa. To idan kuka butulce, inna azabi la shadid, to lallai zan azabtar da ku, kuma ku sani cewa azabata, uqubata da azabata tana da matuƙar tsanani ga kafirai. Wannan aya tana ƙara jan hankalinmu da kuma nusar da mu zuwa ga godewa Allah subhanahu wata'ala da kuma yaba masa da godewa ni'imarsa. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da yawa suna nuni akan cewa in mun yi godiyar ma kanmu muka yi wa. Domin Allah subhanahu wataala yake cewa, kamar yadda manzo Allah sama ya rawaito, Abu Zar ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa: "Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, ma zada zalika fi mulki shay'an." In za ku taru ba za ku ƙara wa Allah komai ba. Haka zalika da za ku kasance a bisa tsari na fajirci da shaidanci na zuciyar wanda ya fi kowa shaidanci, duka a ce haka kuke, wannan ba zai rage wa Allah komai a cikin mulkinsa ba. Saboda haka idan kuka yi godiyar, kanku kuka gode wa, kuma kun janyo Allah subhanahu wataala zai ƙara muku. Na'am, sai Allah ya ce:
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا، إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
Wa qala Musa, annabi Musa ya ce: "In takfuru antum wa man fil ardi", ya ku bani Isra'ila, za ku kafirce wa Allah, ku butulce, ku gode wa Allah, antum wa man fil ardi jami'an, ba ku kaɗai ma, da mutanen duniya gaba ɗaya, fa inna Allah la ghaniyun, shi Allah fa tun asali dama sarki ne da yake ya sha godiya, ya gode wa kansa tintini.
Allahu akbar.
Shi a haka yake dama. Godiyar ku ba ita ce take mai da shi ya zama godadden sarki ba, dama godadde ne, a haka yake. Ghaniyun, mawadaci ne, hamid, kuma wanda yake ya sha godiya tuntuni, ya sha yabo, ya sha kirari, a haka yake. Da haka yabonku da godiyarku da kirarinku ba sa ƙara masa komai, sai dai su nuna biyayyarku gare shi, shi kuma ya saka mu. Na'am.
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم.
Na'am.
ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن
Aydiyahum fi afwahihim. Amma a madadin su karɓi wannan hujjojin da dalilan, sai kaga suna mayar da hannunsu a bakinsu suna cizawa saboda takaici akan me yasa annabawan suke kiransu zuwa ga wannan addini, ko kuma sai su tuntsire da dariya saboda izgili. Haka ga suna sa hannunsu a baki suna rufe bakin dan kada ma a gane irin dariyar da suke yi ta mugunta. Istihza'an. Faraddu aydiyahum ila afwahihim wa qalu, sai kuma su amsa wa annabawan nasu ce inna kafarna bima ursiltum bih, mu fa mun kafircewa abin da aka aiko muku da shi, wa inna lafi shakkin mimma tad'una na ilaihi wa inna lafi shakkin muribin, mu fa muna cikin kokwanto wanda yake mai matuƙar sanya shakka. A shakku war raibu duk ɗaya ne, duk taraddudi kenan, abin da zuciyarka ba ta yadda da shi ba tana kai komo. To ka ce wa inna lafi shakkin, haƙiƙa mu muna cikin kokwanto muridin mai sanya kai komo a zuci, mimma tad'una na ilaihi, game da abin da kuke kiran mu zuwa gare shi. A wannan scenario din, a wannan ayar, abin da ayar take suranta mana, wato tana nuna mana abu ne mai faɗi aka dunkule shi a waje guda. Mutanen Annabi Musa suna Gabas ta Tsakiya kusa da jazira, domin suna cikin Misra. Amma daga Misra sun taso sun taho Biladu Sham. Kafin su ƙaraso Biladu Sham, a nan suka yada zango. Mafiya yawan abubuwan da suka faru a nan suka faru, har Annabi Musa ya koma zuwa ga Allah, ba su kai ga shiga Baitul Maqdis ba. To nan sai aka yi musu magana game da mutanen da suke can nesa da su, mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Har yanzu a cikin Alkur'ani ba iya gane nassi sarihi na cewa aina Annabi Nuhu ya rayu ba, amma littattafai na tarihi da Isra'iliyar suna ganin kamar ya rayu ne a Ardun Rafidai, ko dai a wajejen Babil, a dai cikin Iraki. A nan Annabi Nuhu ake tunanin ya rayu, musamman duba da irin tsohuwar alhadarar bashariya da ta wanzu a Iraki, sai ake tunanin kamar a wuraren nan ne. Amma dai jirgin ruwa Annabi Nuhu bayan ya baro Iraki, ya baro inda Annabi Nuhu ya haushi, istawat alal Judi, ya tsaya a Judi. Shi kuma Judi arewa maso gabashin Turkiya kenan a yanzu. To sai aka faɗi Annabi Nuhu alaihi salam, in ya tabbata sai ya zama kanga an shata layi daga inda suke haƙi zuwa Iraki, wanda kuma su allar rantsuwarsu ne a wayewa. In aka ce Iraki to an gama a wannan lokacin. To duk taurin kan Bani Isra'ila sun baro Misira, yanzu sun zo tsaka-tsakiya, kusan suna Sina, dab da inda za su shiga Baitul Maqdis. To kuma sannan an gaya musu hadarar da ta fita su, kuma ga yadda Allah ya da mutanen qaumi Nuhi. Wa'ad, su kuma Adawa suna tsakanin jazira da Jordan, Urdun ke. Wa Samud, su kuma Samuda suna tsakiyar jazira, domin suna nan a tsakanin Tabuk da Hunain, ko kuma ka ce tsakanin Madina da Biladu Sham, tunda anan Tabuk, anan Hijir take. To duk iya inda za a ambaci wayewa da ƙarfi da duk wani abu da mutum ke takama, an fito maka da shi ƙuru-ƙuru. To kuma akwai waɗanda ma suka zo bayan su wanda Allah ne kaɗai ya san su. To me kuke takama da shi da ya kai waɗannan mutanen? Amma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati faraddu aydiyahum ila afwahihim, sai suka ƙi karɓa. Raddu aydiyahum ila afwahihim usulubi ne balaghi, a mafaduhu shine suka ƙi yarda da saƙon, ko suka yi izgili, ko suka ji haushi da takaicin an zo musu da saƙon. To kuma ko wani abu da za ku yi ne da ya wuce wannan? Wa qalu, suka ce inna kafarna bima ursiltum bi wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib.
Qalat lahum rusuluhum. Annabi Musa ya ci gaba da magana ya ce to sai annabawansu suka ce musu, yanzu afillahi shakkun, kiranku da muka yi zuwa ga Allah, muka ce Allah samamme ne kuma shi kaɗai za a bautawa, yanzu akwai abin kokonto a haka? Bayan ga samansa, ga ƙasansa, ga duwatsunsa, ga lafiyar da ya baku da rayuwar da ya baku, har sai an yi kokonto akan batun Allah? Har kuke cewa muna cikin shakka mai sa kai komo a cikin zuci? Fatir samawati, Allah da shi ne ya halicci sammai. Wallazi fatara samawati, fatir samawati, fatir samawati, wanda ya halicce su. Fatru shay'i shine tsago abu a lokacin da babu shi. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara da a gare shi, yake cewa na daɗe ban gano haƙiƙanin me ake nufi da fatirar samawati ba, har sai da wasu ƙauyawa biyu suka yi rikici, suka zo za a yi musu shari'a akan rijiya da take tsakanin gonakinsu guda biyu. Kowa yana ƙoƙarin ya ce rijiyarsa ce, sai ɗayan ya ce ana allazi fatartuha, ana hafartuha, ni na fara samar da ita ai lokacin da ba ita. Sai ce kawai sai na tuna fatiris samawati, ma'ana wanda ya samar da sammai a lokacin da babu su. Fatiris samawati wal ardi, kuma shine ya samar da ƙasan nan da muke ciki wanda lokacin da babu ita. Yad'ukum, Allah yana kiran ku ne zuwa ga watsar da shirka da yin tauhidi, wanda idan kun yi tauhidin ƙarshen al'amarin shine li yaghfira lakum dhunubakum, sai Allah ya gafarta muku zunubanku. Wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma, kuma Allah ba zai halakar da ku ba, sai ya bar ku har zuwa gejin lokacin da aka ambata aka ce a nan za ku mutu, ku gama rayuwar ku lafiya, ku koma zuwa gare shi lafiya idan kun masa bauta. Ya kamata ku ji ku gane. Amma me ya zama amsar su? Qalu, sai ka ce in antum illa basharun mithluna, kai ku fa mutane ne irin mu, ku ci ku sha kamar yadda muke ci mu sha, kuna da iyali, kuna nema ku rasa, kuna nema ku samu kamar yadda muke yi. Turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una, so kuke yi ku karkatar da mu mu bar abin da kakanninmu suke yi na bautar gumaka. To fa'tuna bi sultanin mubin, ku zo mana da hujja bayyananniya wacce za ta nuna mana cewa lallai mu bar abin. Wannan sultanin mubin din mu'jiza suke nufi, ko dai Allah ya saukar da wata azaba da za ta halakar da su, wai sannan sai su haƙura su gane saboda toshewar basira, ko kuma suna so su ƙura annabin ne akan ba zai iya zuwa musu da abin da za su zo suka nema ba. Kamar annabi Nuhu, annabi Salih alaihi salam, da suka nemi taguwa, kuma taguwa ta fito musu ta inda ba a san ma ina uwar taguwar take ba, kuma ta zo tana ba su nono suna sha. Amma duk da haka ba su yi imani ba. Qalat lahum rusuluhum, sai manzannin suka ce musu in nahnu illa basharun mithlukum. Eh, ai dama mu ba mu taba cewa ba mutane ba ne, saboda kullun shi wanda yake musu akan gaskiya to yana da sha'awa da marmarin ya sauka daga kan abin da ake tattaunawa akai. Yanzu ana tabbatar da cewa Allah ɗaya ne, su kuma sun zo sun ce ku mutane ne, su ba su ce mu mun ce muku ba mutane ba ne. Kamar yadda yanzu 'yan tatsi ne suke yi, ga inda matsala ta dosa sai kuma su sauka su kawo wani shirbici da shirme da shashancin da ba a kansa ake rigima ba. Sai waƙa ai duk hadisi in ya zama akwai yana koyar da ta'addanci, to in dai ku hadisin ne ya zama ta'addanci yake koya, to bai inganta ba. In ka koma za ka tarar da wannan hadisin bai inganta ba, ana kiransa hadisi ne majazan amma ba hadisi ba. Idan kuma zuciyarka ce a ɓace kai ka fahimci ta'addancin, in kuma ka ce ka yi imani da ƙur'ani, za a nuna maka ayar ƙur'ani cike ɗauke da irin saƙon da wannan hadisin yake ɗauke da shi. Sai a ce ya za ka yi, sai ka ce a ai wannan za a iya yin bayani ne, sai a ce to ai wancan ma za a iya yin bayani. To haka suke, sai annabawan suka musu usulubi na hikima, sai suka ce eh, in nahnu illa basharun mithlukum, ai mun yarda cewa mu mutane ne irin, ai ba mu ce muku dama mu ba mutane ba ne. Walakin yamunnu Allahu ala man yasha'u min ibadihi, sai dai Allah madaukakin sarki yakan yi baiwa ga wanda ya so cikin bayinsa.
Da haka mu ma ya mana baiwa, ya ba mu saƙo mu zo mu isar muku. Wannan kuma baiwa ce. Baiwa annabta baiwa ce, malinta baiwa ce, nagarta baiwa ce, duka kuma sai Allah ya zaɓi wanda yake so yake bashi. Wa ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi idhnillah. Ita mu'jizar da kuke cewa kuma, ai mu mutane ne, ba ma iya kirkira abin da mutum bai saba kirkira ba. Da haka idan za mu zo muku da mu'jiza, sai Allah ya yarda ya ba mu izini sannan mu zo muku da ita.
Na'am.
Kuma mun dogara ga Allah, mun isar da saƙo. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Lallai muminai ga Allah ya kamata su dogara. Mu ma zuwa gare shi muka jingina al'amuranmu kuma muka dogara. Kuma ku bar riya cewa gumakanku da abubuwan da kuke bauta su ne za su tserar da ku, ku koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ku dogara gare shi. Wa ma lana Allah na tawakkala ala Allah. To ma me zai hana mu mu dogara ga Allah? Wa qad hadana subulana, bayan tafarkin da muke rayuwa a kai na duniya da kuma tafarkin neman aljanna, Allah ne ya gwada mana muke bi. Da haka kaga dole gare shi zamu dogara kenan. Wala nasbiranna ala ma adaitumuna, kuma mun yi rantsuwa akan cewa ba gudu ba ja da baya, za mu ci gaba da juriya akan cutar da mu da kuke yi. Wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun, mu masu tawakkali ne, kuma dama masu tawakkali da Allah ya kamata su yi tawakkalin su ga Allah, su jingina al'amuran su zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce:
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا، لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. فأوحى إليهم ربهم، فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم، ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد. يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
الذين كفروا بربهم.
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون على شيء مما كسبوا.
لا يقدرون.
لا يقدرون مما كسبوا على شيء، ذلك هو الضلال البعيد.
Allah ya ce wa qala allazina kafaru li rusulihim. Aka ci gaba da tattaunawa tsakanin kafiran da manzanninsu, ko dai Annabi Musa yana ba da labari ga mutanensa don su ɗau izina, ko kuma Allah yana ba mu labarin abin da ya faru. Sai suka ce lanukhrijannakum min ardina, mun yi rantsuwa za mu kore ku daga wannan garin namu. Wannan shine abu na farko da zamu, ko kuma kuna da zaɓi, aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ku dawo a ci gaba da addini tare, ku mu dawo addini ɗaya. Wannan shine abin da malaman tafsiri suka ce. Su wayannan kafiran ga abin da suka gaya wa annabawansu, su kuma annabawan ga abin da suka gaya wa, shine abin da suka gaya wa annabawan, suka ba su zaɓi.
Sai annabawan suka ce, fa'auha ilaihim rabbuhum, sai Ubangiji ya wahayi zuwa ga annabawan: ku yi haƙuri, ku ci gaba da juriya, lanuhlikanna zalimina, mun rantse za mu halakar da waɗannan mutanen azzalimi. Kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin suratul A'raf, Annabi Shu'aibu daga cikin waɗannan annabawan da aka yi musu haka, Allah ya ce: qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lanukhrijannaka
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب، لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين.
Kaga abin da sai ya Annabi Shu'aibu kenan, lanukhrijannaka ya Shu'aibu. To har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma sai da aka gaya masa, ƙarshe ma sai da aka kore shi daga garin. Allah ya faɗa mana a cikin suratul Isra: wa in kadu la yastafizu
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها، وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا.
Ya faɗa a cikin suratul An'am: wa idh yamkuru bika
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
Wa yamkuruna.
ويمكرون ويمكر الله، والله خير الماكرين.
Haka suke, sai a ce za a kori mutum, lallai za a kori mutum. Idan tura ta kai bango, za a ce to kuma bari a yi amfani da ƙarfin iko. Kuma haka tarihi yake ta maimaita kansa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce: fa auha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin, lalle mun yi rantsuwa za mu halakar da azzaluman nan, wala nuskinannakumul arda min ba'dihim, kuma za mu zaunar da ku ku ci gaba da rayuwa a duniya bayan su sun tafi. Wannan lanuskinannakumul arda min ba'dihim, idan Annabi Musa ne yake faɗa wa Bani Isra'ila, to ana magana akan azzalimin din shine Fir'auna da mutanensa, kuma al'ard din ana nufin ardu Misr. Allah ya ce: zalika liman khafa maqami. Wanda zai ci wannan gajiyar, wannan gajiyar ana cinta ne ko kuma tana tabbata ne ga wanda ya ji tsoron maƙami, wato haɗuwa da ni. Wannan nasara akan kafirai da samun tamkini a ban ƙasa yana tabbata ne ga wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban Ubangiji ranar alkiyama. Maqami ay qiyamuhu amami. Wa khafa wa'id ay wa khafa wa'idi, kuma ya ji tsoron kashedin da nake yi akan cewa kar a yi kaza, in aka yi kaza zan yi kaza. Wanda duk ya tsaya akan wannan, to insha Allah kuma zai ga nasarar abin da ya tsaya a kansa. Wastaftahu, wayannan annabawa sai suka dinga neman nasara a wajen Allah subhanahu wata'ala akan Allah ya halakar da wayannan mutane. Domin alistifta shine talabun nasar. Wannan shine abin da Ibn Jarir at-Tabari, Allah ya ji kansa da rahama, da Ibn Juzai al-Kalbi a cikin at-Tashil, da Ibn Kasir da Abu Su'ud da Ibn Ashur suka tafi akai cewa istaftahu ay istansara rusulu min rabbihim. Manzannin suka dinga roƙon Allah ka halakar da wayannan mutanen. Abinda zai ƙara tabbatar maka da wannan, Annabi Musa alaihi salam da abin yayi abu, shi da kansa ya roƙi Allah, yace: rabbana innaka ataita fir'auna.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه، إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا، ربنا ليضلوا عن سبيلك، ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى.
يروا العذاب الأليم.
Annabi Musa da aka kai ƙarshe ya roƙa wa mutanensa a saukar musu da azaba. Annabi Nuhu alaihi salam ya yi wannan kawai da Allah ya ba mu labari a wurare daban-daban. A haka zalika wasu annabawa masu roƙi Allah ya saukar wa da mutanensu irin wannan jarabawa, shine wastaftahu, sai zama lamirin istaftahu din yana komawa kan annabawan, sai annabawan suka nemi taimakon Allah akan a halakar da mutanen nan mu huta. In shi annabi Nuhu ma ta ya Ubangiji, in ka bar su za su ci gaba da batar da bayinka, kuma ba su haifi kowa ba sai fajiri kafiri. Da aka yi roƙi Allah a halakar da su, ya ce inni maghlubun fantasir, Allah sun fi ƙarfi na, Allah ka bani, ka taimake ni akan su, ma'ana ka halakar da su. Amma wasu daga cikin malaman tafsiri kamar malam As-Sa'di, Allah ya ji kansa da rahama, da wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce a istaftahu, su kafiran nema suka ma yi gaggawar neman Allah ya saukar da bala'in a kansu. Mai da Allah maɗaukacin sarki ya ba mu labari a cikin Suratul Anfal.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wannan kuma shine ra'ayin Abdullahi ibn Abbas da Mujahid da Qatada da Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, Allah ya ƙara yadda a gare su ya ji kansu baki ɗaya. Sai ya zanto su annabawa sun nemi buɗi a wajen Allah akan Allah ya halakar da waɗannan mutanen tunda sun ƙi su daina abin da suke yi. Su ma kuma an samu wasu mutanen da suka yi gaggawar roƙa wa kansu azaba, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da cewa manzon Allah ma da sahabbansa sun yi wannan addu'a: in tastaftihu faqad ja'akum.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح.
Tunda dai kuka nemi, a ko da ke waɗannan sai ya zama su kafiran kenan, tunda kuka nemi saukar azaba, to azabar ta zo muku. Sai Allah ya ce me? Wa in
وإن تنتهوا فهو خير لكم.
Sai ya ce me kuma?
وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت.
Na'am.
وأن الله مع المؤمنين.
Kaga wannan ayat ta tabbatar mana cewa su kafiran ne da kansu suke neman a saukar da azabar in an isa. Allah ya ce to tunda kun nema, abin nema ya samu, yana nan zai zo. To sai zanto kaga kenan wastaftahu za mu fassara shi da fassara biyu: sai manzannin suka nemi a saukar da azaba akan mutanen tunda sun ƙi yin imani. Wastaftahu, sai su kafiran suka nemi a saukar musu da azaba. Wa khaba kullu jabbarin anid, kullu jabbarin, duk wani kafiri mai taurin kai, anidin, mai nacewa akan laifi da saban Allah subhanahu wataala, khaba, sai ya taɓe, wa khasira kenan, saboda sun nemi cewa za su kori annabawan. To kafin lokacin korar kuma sai Ubangiji subhanahu wataala yayi ikonsa wajen saukar da azaba a kansu, sai zamanto su ba su iya koran manzannin ba, Allah kuma ya hukunta su. Min wara'ihi, wato sai zanto min wara'ihi, gabanin shi wannan kafirin jabbarin anid ɗin nan, ko bayansa ko gabansa, domin wara tana zuwa da ma'anar khalf, tana zuwa da ma'anar amam, tana zuwa da ma'anar ba'da. Duka mun faɗa a lokacin wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, duka ma'anarta guda shida mun faɗa. To a gaban shi wannan kafirin anidin ɗin mai musa ayoyin Allah akwai wutar jahannama. Wa yusqa min ma'in, kuma za a dinga shayar da shi da ruwa sadidin, wanda yake ruwa ne na mugunya, wanda yake gudana daga ciwo da rauni na 'yan wuta. Haka za a dinga narka shi, kuma shi za su dinga sha. Wannan duka mun yi bayanin sa a cikin surorin da suka gabata a baya.
Na'am.
To haka dole zai buƙaci ruwan, gashi dai ya san mugunya ce, amma zai karɓa, ya tajarra'uhu, zai dinga kwankwaɗar ruwan, Yana danna shi a cikinsa. Wala yakadi yusighuhu, shi wannan ruwan ba zai taimaka ya kusa sanya shi ya haɗiye wannan ƙayar ta maƙogaransa ba, ko kuma ruwan ba zai kusar da shi daga ƙishirwa ba. Wa ya'tihi al-mautu min kulli makan, dalilan mutuwa ta ko ina suna zuwa masa. Shi kansa shakar ruwan mutuwa ne, shansa mutuwa ne, tsayuwarsa a maƙogaransa mutuwa ne. Wa ma huwa bimayyitin, amma ko ba za a zara ran ba, sai a bashi ta ɗanɗana ɗacin mutuwar da zafin mutuwar. Domin akwai lokacin da gwandama mutum ya mutu ya huta, sai a ce Allah ya sa mutuwa hutu ce. To shi ba zai mutu ba ko ba zai daina shan bala'i ba. Wa min wara'ihi azabun ghaliz, kuma ana gama wannan wata azaba ce mai kauri za a sake ninka masa, a sake ruɓanɓanya masa. Masalul ladhina kafaru bi rabbihim. To bayan Allah ya gama ambatar wannan azabar, sai Allah madaukakin sarki a cikin wannan ayar yake gaya mana ayyukansu da yadda za su tsinci ayyukansu ranar alkiyama. Ya ce misalin kafirai waɗanda suka kafirce wa ubangijinsu, to duka ayyukan da suke a duniya na kirki, adalci da suke da awari, tunda kun ga su ne masu social justice. Ka je ƙasa ka ga ba duk wanda yake zaman banza ma ana kula da haƙƙinsa, ana ƙoƙarin a gaya za a yi an ba shi kariya, an ba shi kaza. Idan aka cuce ka, da ka je kotu kaga alƙali mai ƙoƙarin kamantawa, ɗan sanda ba zai karɓi rashuwa a hannunka ba, ba zai karɓi cin hanci ba. Idan ka samu matsala ko rashin lafiya, za ka ga yadda ake haba-haba da kai. Inda za ka biya haraji, ka bi doka, ka bi ƙa'ida, za ga shugabannin suna rasa bacci, wato don su yi ƙoƙari su ga sun taimaki talakawansu. Za ka ba mutum amana, ka ga ya riƙe. To wannan inda bai yi imani ba, to a amaluhum, ayyukansu ba su da security. Kamar yadda karamadin, kamar toka ce, garin toka ta murhu, ba tokar sabulu ba, ba ta wanki ba. Abin ya ake cewa tokan murhu ana haɓɗi ko? To haɓɗi, to za gani ba san ta ba. To ita wannan haɓɗi ɗin toka, to kamar ita ce a ɗauko ta a ɗora ta a kan dutse. Toka ce ko haɓɗi ne aka ɗauke shi aka sa shi akan dutse. Ishtaddat bihi rihu fi yawmin asif, fi yawmin asif, a ranar da ake yin guguwa. Haka kuke cewa iskar nan da take tasowa ko?
Ƙwarai.
Guguwa ta taso yawmin asif, a ranar da ake guguwa, wannan iskar guguwar ta zo ta dira akan wannan tokar. Wanda ya aje wannan haɓɗin, in ya dawo zai samu wani abu? To kamar yadda wancan ba zai samu komai ba, haka su ma ba za su samu ladan kowa. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay. In sun zo alkiyama, abinda suka aikata ba za su iya samun komai ba. Kamar yadda wancan mai haɓɗin ko tokar ya aje toka a ranar da ake tsananin guguwa, iska kuma ta tsaya akan tokar, ta yi wasa da tokar. Kaga in ka zo sai dai ka tarar da dutsen kawai. Allah ya ce zalika huwa dhalalul ba'id. Wannan ai shine bata wanda yake mai tsananin nisa, wanda yake baya kusa da shari'a. Allah ya sa mu dace. Allah madaukakin sarki ya sa muna cikin bayansa karɓaɓɓu. Allah ya biya mana bukatunmu. Za mu dakata a nan ƙarshen wannan aya ta 18, sai kuma Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Kamar yadda aka saba dama, wannan majalisi mai albarka, kamar sauran majalisai na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a faɗin tarayyar Najeriya da ma makwabta, suna yin gidauniya ta marayu domin tara sadaka da kyaututtuka da taimako daga hannun masu iko, saboda a kyautata wa marayu waɗanda suka rasa iyayensu kuma suna da ƙarancin shekaru, da su da iyayensu masu kula da su. To ko da yake ban je an buɗe karɓar tallafin ba, amma dai yanzu ga wani bawan Allah, shine na farko a abin da ya iso zuwa gare mu, ya ba da atamfa guda huɗu, ya ce a sanya a cikin wannan asusun, an tashi a raba wa marayu wanda suke da rangwamen gata. To muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa an fara a sa'a, shi kuma Allah ya karɓa masa, Allah ya biya masa buƙata. Wannan ya rabauta gaskiya, domin duk wanda zai yi kuma wanda duk ya zabura ya yi saboda wannan bawa Allah ya fara, to bayan an ba shi ladansa sai an ba shi ladan kuma wanda ya yi.
Wanda duk ya zaburar da wani akan aikin alkhairi, kuma har yanzu ƙofa a buɗe take, in kai wani abun shi ma wani ya gani ya kwaikwayi naka, to insha Allah kai ma za ka samu wannan ladan da shi wannan ɗin ya samu. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa, Allah Ubangiji ya karɓa, shi kuma Allah ya hana 'ya'yansa shiga cikin tagayyara ta maraici. Dukkanmu muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya suturta mu, ya gafarta mana. Shugabanmu Malam Awwal Romo da kuma sakatarenmu Malam Husaini Zuru da kuma Malam Ɗan Ila Ɗan Agaji da suke kwance suke jinya, muna fatan Allah ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsu. Muna da marasa lafiya, ni ma ina da mara lafiya, akwai kakata, mahaifiyar mahaifiyata, na baro ta tana asibiti, kuma har yanzu tana asibitin, Allah ya tashi kafaɗunta, da dukkan marasa lafiya na musulmai, mata da suke kan gwiwa masu ciki, Allah ya sauke su lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Akwai 'yan uwanmu kuma abokanmu, aminanmu, makusantanmu da wannan gobara ta Kano ta shafe su. Akwai Alhaji Munzali Maza, ɗan uwa ne na jiki kuma amini, wanda masallaci na da nake gudanar da sallolin Juma'a masallacinsu ne, ana ce masa masallacin Maza. Shi kuma Alhaji Munzali Maza mahaifinsu ne ya gina masallacin, ya rasu kafin ya ƙarasa, su kuma suka ƙarasa, kuma su suke kula da masallacin. A gobarar farko da ta faru, shi kaɗai ya wannan gobarar, wadda ta ci biliyoyin kuɗi. Bayan shi kuma akwai gobarar da ta faru a gidan Gilas da kuma gidan Audu Ɗanbatta, wanda ya fi kowa asara a wannan gobarar shine Alhaji Bello Muhammad Bello Ɗan Dabo. Shi kuma yana cikin aminaina na kusa-kusa da bani da kamar su tun tsawon shekaru masu yawa, wanda hatta wannan karatun da muke yi a iya tsawon shekaru 2n da muke, shi yake ɗaukar nauyin sa shi a gidan rediyo a Kano. A ranar da ya min magana yake cewa a yi magana da gidan rediyon da ake tunanin za a saka wannan karatu, in ya so sai a gaya masa. To a washe garin ranar kuma wannan gobarar ta faru. Mutum ne da yana cikin mutanen da suke ban mamaki wajen rawar jikinsu domin aikin Allah. Duk sanda aka ce wani abu na Allah ya tashi, ni dai ban ga wanda ya kai shi sauri da hanzarin ya ga yayi wannan aikin Allah. Mutum ne nahsibu kazalika wallahu hasibu wala nuzakki ala Allah ahada, wanda shi kadai yayi asarar da ta kai kusan biliyan 4, kamar yadda yake gaya mun baka da baka, tsakanin sto-sto ɗinsa da kantinansa. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki da su da sauran 'yan uwa abokai irin su Alhaji Aminu Batura Gwammaja, sauran waɗanda ma ba mu sani ba, waɗanda wannan gobara ta ritsa da su, Allah ya mayar musu da alkhairi. Addu'o'in da mutane suke musu na Allah ya mayar musu da alkhairi, Allah ya rufe asiri, Allah ya karɓi addu'o'in mutanen, kuma Allah ya sa abin da zai faru na alkhairi a gaba ya sa su farin ciki fiye da bakin cikin da su.
Amin.
Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan gobara ta zama fansarsu ta shiga wuta, ta zama fansarsu ta azabar kabari da su da iyalansu baki ɗaya.
Amin. Amin.
Ragowar aminanmu da abokanmu da suke wannan kasuwanni irin su Alhaji Hamisu Hamir, wanda yanzu haka ma ya ɗauki nauyin karatunmu a NTA. Shi wancan karan Alhaji Munzali shi ya ɗauki nauyin wannan karatun namu bara waccan aka sa shi a NTA Kano. To kuma bana shi Alhaji Hamisu Hamir, Allah ya saka mai da alkhairi, shi ya ɗauki nauyin a saka karatun. To da su da sauran irin su Alhaji Trader, Alhaji Sani Trader, da sauran waɗanda muka sani da waɗanda mu sani ba ma, Allah ya ci gaba da tsare dukiyoyinsu.
Amin.
Don su Alhaji Ɗan Yaro, su Alhaji Ɗan Gongola, da manya-manyan 'yan kasuwanmu na sun ga waɗanda wasu su da yawa an san su da alkhairi, kuma muna kira gare su kar su gaza wajen ci gaba da alkhairi, domin abin da ya rage musu kuma su ci gaba da neman aljanna da shi, Allah kuma zai ninninka musu ya mayar musu da alkhairi sama da abin da suka rasa. Allah ya tsare mana kasuwanninmu, ya tsare mana 'yan kasuwanmu, manoma da suka samu asara mai yawa a wannan shekara, Allah Maɗaukakin sarki ya mayar musu da alkhairi.
Amin. Amin.
Allah ya sa damuwar da suka yi ta zama fansa gare su a damuwar da za su yi lokacin mutuwa da kwanciyarsu a kabari da tashin su. Allah ya tsare musu shiga wuta. Allah muna roƙon ka sanya albarka a cikin wannan ƙasa ta. Masu neman jari Allah ka ba su, masu neman aiki Allah ka ba su.
Masu neman admission da karatu, Allah ka ba su. Masu neman promotion, Allah ka ba su. Masu neman sa'a a jarabawa, Allah ka ba su. Mata masu neman mazajen aure, Allah ka ba su. Mazaje masu neman mataye na gari, Allah ka ba su. Allah, duk ka san abin da ke cikin zukatanmu, Allah ka biya mana bukatunmu. Shugabanninmu, Allah ka tsare su. Shugabanninmu da jagororinmu na addini, Allah ka shiga cikin al'amuransu. Duk wanda ya addabi wannan ƙasa tamu da sharri, musamman wannan yanki namu da ɓangaren mu, Allah ka mayar masa da sharrinsa kansa. In mai shiriwa ne, Allah ka shirye shi. In mara shiriwa ne kuma, Allah ka kama shi, ka damƙe shi da buƙata azizin muqtadir. Allah ka saukar masa da abin da zai faranta wa bayinka rai. Allah kuma ka tsare bayinka, ka tsare addininka, ka tsare sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.